Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma in kana rizquna fi sama fa anzilhu lana, wa in kana rizquna fil ardi fa akhrijhu lana. Allahumma in kana rizquna ba'idun faqarribhu lana, wa in kana rizquna qaribun fayassirhu lana. Allahumma in kana rizquna qalilun fakassirhu lana, wa in kana rizquna kasiran fabarik lana fihi. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الغر الميامين. ورحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Yan uwa, mun tsaya a tarihin Sayyida Saratu, sai kuma mu zo ƙawarta, wato kishiyarta. Su ba irin kishi irin namu ba ne, don haka su kishi ne na bin miji, kishi ne na yawa miji hidima, kishi ne na da'a ga miji. Kishi an kina so ki nuna, to ki nuna wa kyautata wa mijinki, kwalliya, wanka, gyara gida, gyara yara, saurin yin abubuwa da namiji zai soki, a gyara abinci, a rangada masa miya, a yi dage-dage, a yi duk abubuwa da za a kyautata masa. To wannan kishi, ita ma ƙawarki sai ita ma sai ku yi rige-rige wajen fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Aikin alheri, sabiqu ila magfiratin min rabbikum. Abinda ake kishi shine ayyukan alkhairi, amma kishi a ayyuka waɗanda suke ba kyau, ba kyau. Allah ya tsare mu. Da haka alhamdulillahi, Ummuna Sara ta samu ɗa mai albarka kamar yadda Ummuna Hajara ta samu ɗa. Shikenan, yanzu ga labarin Ummuna Hajara. Ita Ummuna Hajara, na gaya muku, ba Misiriya ce, wato Balarabiya ce kuma ba Misiriya. Don haka ne abin da ya faru shine sai aka tafi da Annabi Ibrahim alaihi salam, sai ya tafi da Ummuna Hajara, saboda yana ganin ya raba su, wannan tana nan, wannan tana can, yana da kyau ba a ga juna ba ma, balle shaidan ya shiga tsakani. Kenan in kana da wadata, kowace mace da gidanta ya fi rufin asiri, ba wanda zai ga wannan, balle a zama sa'idawa. Wata fa ba ta bacci an kana ɗakin ƙawarta, zancen da kuke tana ji. Don haka kaga matsala ne, sai dai ya zama darura. Da haka sai kai ta daban, ita daban, kaga an zauna lafiya. To bari mu koma wajen Ummuna Hajara mu ji da ya ɗauke ta. Nan ne Jibrilu ya nuna masa Makka. Lokacin ma jeji ne, kuma waje ne tsandauri, kuma waje ne sahara. Ya je ya ajiye ta. Daman ya tafi da dibino, ya tafi kuma da jarkar ruwa, ya ajiye ta a wannan waje. Da ta ga ya ajiye ta, ta yi mamaki. Ila man takilun, ila man takiluna, wane ne za a wajen wa za ka ajiye mu? Ya ce zuwa ga Allah. Ya ce to, ta ce to Allah ba zai walakanta mu ba. Don haka kun ji maganarsa tsakaninsa da Ummuna Hajara da ɗanta. Ya zo ya ajiye ta a nan. Bayan ya ajiye ta, ta tambaya, ka ajiye mu nan a jeji ba kowa, sahara, Allah ya sa ka yi mana wannan? Tun da daman ita ma na gaya muku mai addini ce. Lokacin da ta haɗu da Annabi Ibrahima ya karantar da ita, ta yi imani, ta miƙa wuya, ta musulunta, ta yadda da Allah, ta yadda da manzon Allah, ta koyi darasi wajen Ummuna Sara. Don haka imaninta mai ƙarfi ne ƙwarai, ta yadda da Allah. Ta ce tun da Allah yana da sanin Allah, Allah ya sa ka barni nan, to Allah ba zai walakanta mu ba. Da ita da ɗanta, ya bar mata dibino, ya bar mata ruwa. Ikon Allah, da ya tafi, ya tafi, ya tafi, sai da ya ɓace ba ta ganinsa, sai ya ce rabbi inni askantu min zurriyati biwadin ghayra zi zar'in inda baitikal muharram rabbana liyuqima as-salata waj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Yace ya Ubangiji, inni askantu min zurriyati, ga iyalina, matata da ɗana, na kawo su a waje gaira zizar'in, wajen da babu shuka, waje tsanzauri, waje ne wanda yake sahara.
Rabbi inni askantu min zurriyyati biwadin ghayra zi zar'i, amma ce inda baitikal Muharram, a inda ɗakin ka mai alfarma yake. To wannan ne malaman tarihi da kissa suka ce to ɗakin yana nan, domin dama malaman tarihi sun ce ɗakin Ka'aba tun lokacin Annabi Adamu aka gina shi, kuma da umarnin Allah mala'iku suka gina, kuma annabawa 70 sun ziyarci wannan waje inda ɗakin Ka'aba yake. Kuma Annabi Adamu ma da annabi da Ummuna Hawwa'u, lokacin da aka sauke su ƙasa, ita daban shi daban, suka yi ta neman juna. To a can Maka suka haɗu a wani fili da ake kira Arafa. Shine aka ce Arafa ya gane ta, akwai aliful isnaini, Arafa ya gane ta, ta gane shi. To wannan waje Annabi Ibrahim ya addu'a, kuma ita Ummuna Hajara ita ce ummu, ita ce uwa, ita ce mu'assis, ita ce ta assasa wajen, ita ce kuma ta zama foundation, lubnatul ula, ita ce blog na farko na gina ƙasar Makka. Bari ku biyo ni ku ji yadda ya faru ga cikin addu'an da yake ce: Rabbi ghayra zi zar'in inda baitikal Muharram rabbana liyuqimus salat. Allah ka sa su rinka tsaye da sallah. Shi yasa Maka ba a yanke sallah, ko ta nafila ko ta farilla, dare da rana. Ka'aba ba a kullewa, inda ba dan wannan jarraba da aka samu ba. Kuna ji ko? Don haka ne faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilai. Allah ka sanya zukatan mutane son Makka, ka sanya soyayyen wannan waje a cikin zukatan mutane. Kowa Makka, kowa Makka. Addu'a Annabi Ibrahim kenan. Allah mai girma ɗaukaka, warzuquhum min ath-thamarat, Allah ka azurta su da kayayyakin marmari, la'allahum yashkurun, ko za su gode ma. Shikenan Allah sai ya amshi addu'a Annabi Ibrahima. Ummuna Hajara da abincin ta ya kare, ta rasa yadda za ta yi. To akwai wani dutse da ake kira Safa, babban dutse ne lokacin. Sai ta je ta hau ta leƙa ko za ta ga wani ayari ko waɗansu bukkoki ko wani ƙauye. Shiru. Sai ta dawo zuwa ainihin Marwa, nan ma ta hau bene, wato katon dutse ne, sai ta leƙa. Yanzu duk ya sassaƙe ya yi ƙasa, amma da lokacin malaman tarihi suka ce babban dutse ne. Sai ta leƙa, ina, shiru. Sai da ta yi haka sau bakwai, ta gaji, sai ta zo ta zauna a wajen da Annabi Ismail yake zaune. Tana zaune kawai sai ta bar wa Allah lamari, kawai sai ga ruwa yana zam zam zam. Daga nan sai aka kira ruwan Zamzam. Da ta sha sai ta ji yunwa ya tafi, da ta ja sai ta ji gajiya, daman ta gaji saboda sa'ayin nan, ga yunwa yana damunta, ga kishi yana damunta, ɗanta ma ga yunwa, ga kishi, ga wahala, a jeji ba kowa. To kawai daga shan ruwan nan sai ta ji kamar an cire mata kaya, sai ta ji ta ƙoshi, sai ta ji ba kishi, sai ta ji ba gajiya. Ta shayar da Ismail, suka samu nutsuwa. Ana nan mutane daman hanya ce ta tafiye-tafiye na ayarin rihlatar shita'i wa saif. Ƙur'ani ya ba da labarin tafiye-tafiyen Larabawa lokacin bazara da lokacin zafi. A suna tafiya sai su ga tsuntsaye a sama, suna daidai inda ruwan nan yake suna yawo. Matafiya kuma sun san duk inda ka ga tsuntsu a jeji sahara to akwai ni'ima. Haka sai su yi wajen. Suna nan ko sai suka ga mace da ɗanta, ga ruwa kuma alheri, ruwan garai, sai su sha kawai sai su ji sun samu natsuwa. Kowa ya zo sai ya roƙe ta, zan zauna, ruwa naki ne da ɗanki. Ah, alhamdulillah. Makka na takaita muku da haka Makka ta yi ta haɗuwa. To Annabi Ibrahim fa ba wai ya batta ne kawai a zaune baya zuwa ba, a yana zuwa. Har ma wani lokaci aka ce da ya zo Annabi Ismail ya kai shekara 12, sai ce to Allah ya umarce ni, inni ara ya bunayya, falamma balaga ma'ahu sa'aya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuk fanzur maza tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajidni insha Allah min as-sabirin. Falamma aslama wa tallahu lil jabin an nadainahu ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin. Kun ji, shi yasa ake ce Isma'il zabi shine aka ce a yanka. Ya ce ya kai ɗana, don ru'yatul anbiya haqqun, mafarkin annabawa gaskiya ne. Ya ce na yi mafarki, inni ara fil manami, a cikin bacci, Azbahuk, an ce na yanka ka, amma ba zan tilasta maka ba. Fanzur ma za tara, me shawaranka? Ya ce ya abaci, kunji da mulaɗafa da girmamawa, if almatumar, baba ka aikata abin da aka umarce ka, satajidini insha Allahu minas sabirin, ni kuma za ka same ni cikin masu haƙuri. Aslama, sun yi sallama, kaga aliful isnai. Annabi Ibrahim ya ce to sai darussalam. Annabi Ismail ya ce to baba sai darussalam. Tallahu liljabin, ya kwantar da shi, ya kawo wuka zai yanka. Annadainahu ya Ibrahim, sai ji an kira shi, kada saddakta ru'ya, ai ga gaskata mafarkin da kai, kuma mun fanshe shi ga rago. Ufadainahu bi zibhin azim. Kaga kenan ashe Annabi Ibrahim yana zuwa, har ma gashi yanzu ya zo za a yi layya, kuma aka ce a yi layya da Annabi Ismail. Allah sai ya fanshi Annabi Ismaila, aka yanka rago. To don haka lokaci ya yi, kuma gashi muna cikin darasi, amma za mu zo mu ji yaya aka yi Ummu Hajara da wannan ɗanata a wannan jeji, duk da mun ji mutane sun cika Maka, kuma an samu Zamzam, kuma an samu Safa da Marwa, sai mai kuma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Don ƙarfafa wannan tasha tamu ta Izala Online TV, ku sanya jarinku fi sabilillahi a asusun ajiyarmu kamar haka: First Bank, lambar asusu 3103792481, wato 3103792481. Allah ba da ikon taimakawa, amin summa amin.